Sura ta gaba ita ce suratul sajada. Suratul sajada kuma ita ma makkiya ce, tana kunshe da ayoyi 30. Ita ce sura ta 32 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. Sura ce mai matuƙar falalar gaske. Ya tabbata cikin Bukhari, ya tabbata cikin Muslim da sauran littattafan sunna cewa a kowace asubahi ta ranar Juma'a idan manzon Allah ya zo sallan asubahi, raka'a farko yana karanta Fatiha da suratul sajada, ita wannan sura din. Raka'a ta biyu Fatiha da hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura zuwa ƙarshe. A kowace juma'a sunna ne ka karanta wannan. Ina Ahlus sunna wal jama'a? Dukkan limamin sunna haka ne, ranar juma'a Fatiha, suratul sajada a raka'a farko, Fatiha, hal ata alal insani, suratul insani a raka'a ta biyu. Wannan shine ya tabbata cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna waɗanda suka rawaito wannan hadisi. Sallar asubahi, sallar asubahi nake. Saboda haka wannan shine sunnar annabi a wannan lokaci. Sannan kuma wani lokaci annabi na karanta ta da daddare, kamar yadda ya tabbata da daddare wani lokacin a dare Aisha ta ce annabi na karanta suratul Isra'i da Suratul Zumar kafin ya kwanta barci. Duk wannan shine wurin annabi, shine zikirin annabi din. Ka karanta suratul Isra'i kafin ka kwanta barci, ka karanta Suratul Zumar kafin ka kwanta barci, wajen izu biyu kenan, zikirin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atluwa al-Qur'an. An umarce shi ya karanta Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice da suratul sajda sura ce mai matuƙar falalar gaske. Ubangiji ya taimake mu wajen fahimtar ma'anoninta na daidai. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi. Saukakken littafi ne wannan, la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikin sa cewa wahayi ne daga Allah min rabbil alamin, daga ubangijin halittu. Am yaqulu naftara, kafirai suna cewa manzon Allah shi yake kirkiro wannan alqur'ani. Am ɗin nan suka ce munqati'a ce. Idan sun ce munqati'a ana kaddara ta da ma'anan bal, bayan ta kuma kaddara hamzatul istifhami. Bal ayaquluna iftara, shin yanzu sa ranka cewa manzon Allah ne yake kirkiro wannan alqur'ani daga karan kansa ne? Bal to wannan da'awar ta su ba haka ba ne ba. Huwa al-haqqu min rabbika, littafin ya saukake daga wurin Ubangijinka, ba manzon Allah ne yake kirkiro shi ba. Litunzira qauman, an saukar maka da shi ya kai wannan annabi dan ka gargaɗi waɗansu mutane, ma atahum min nadhirin min qablik, kafin ka wani mai gargaɗi bai taɓa zuwa musu ba. Su ne mutanen Makka, ba taɓa turo musu da wani manzo ko wani annabi ba. La'allahum yahtadun, ka gargade su ko sa zanto kimsassu ko sa zanto shiryayyu. Ana haka Allah ya faɗa. A wani wurin ma haka ya ce mutanen Makka ba taɓa turo musu da abin nan ba. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Amma idan muka karanta suratul Fatir sai mu samu ta aya kuma tana cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma face an turo mata da mai gargaɗi. Ba wata al'umma a ban kasa face an turo mata da mai gargaɗi. Nan kuma ta ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, dan ka gargaɗi waɗansu mutanen da mai wa'azi bai taɓa zuwa ba kafin ka gare su, sam bai taɓa zuwa ba. To menene bambancin wannan aya da wannan? Wannan sai in Allah ya kai mu suratul Fatir din mai bayani a can. Sai Allah
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, Ubangiji shine wanda ya halicci sammai da ƙasa wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su na halitta fi sittati ayyamin a cikin kwanaki guda shida. Ma'ana cikin lokacin da a iya Kwana shida. Ba wai kowane yini ana yin aiki ba ne ba, ba a karasa ba a bari sai gobe a ci gaba. Wannan ayyukan mutane kenan, aikin Allah ba haka ba ne ba. Ganin damarsa ne ta sa yayi jinkiri har aka kai wannan tsawon lokacin. In ba haka ba, inda ya ga dama da idan ya ce kun, kafin kaulasan da rufa ya daure nu'ara, abin ya faru. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inda ya ga dama da haka za ta faru, amma saboda wata hikima tashi sai ya gudanar da al'amuran cikin kwana shida. Sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi daidaitar da ta dace da shi, wanda ba wanda ya santa sai shi. Ba za ka ce ba ya daidaita a zaune ko a tsaye ko a kishingide, a'a ya daidaita irin yadda yake ya daidaita. In matambayi ya tambaye ka menene daidaita, sai ka ce Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, wani dan bid'a ya shigo ya tambaye shi ya ce wai Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, menene ma'anar istawa? Sai Imam Malik ibn Anas ya ce da shi al-istiwa ghairu majhul wal kayf ghairu ma'lum wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Yace istiwa'i daidaita, ya ce abu ne wanda ma'anarsa take sarari, kowa ya san meye daidaita. Amma yaya Allah ya daidaita zaune ko kishin gida ko tsaye, ya ce wannan babu wanda ya sani kuma sai shi. An fahimta imani da cewa ya daidaita akan harshe, ya ce wannan wajibi ne. To ina yan malikiya? A ka'ida dole dan malikiya yadda Allah na sama, in ba haka ba ya fita daga malikiya, wallahi ya fita, an kore shi. Wal imanu bihi wajib, ya ce imani da shi wajibi ne. Was su'alu anhu bid'a, ka tambaya ma ka ce yaya yayi istiwa'i, su'alun an kayfiyya din wannan bid'a ne. Wannan shine fatawar Imam Malik ibn Anas. A wani wuri ya ce Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makan la yakhfa minhu shay. Allah ya daidaita a sama akan al'arshin sa, amma ilimin sa yana ko ina, ba abin da ke koyuwa gaba da sa. Wannan shine maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai da muka sha maimaitawa ta yadda ba sai mun sake maimai ba a halin yanzu. Thumma stawa alal arshi, aya ce ta biyo ta kai ba yadda muka iya. Sannan ya daidaita kan al'arshi. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi. Ma lakum min dunihi, ba ku da wani sa min waliyyin, wani wali mataimaki, wala shafi'in, ba ku da wani mai ceto da zai cece ku in ba da izinin Allah ba. Afala tatafakkarun, shin ba za ku ɗauki izina ba? Shin ba za ku ɗauki wa'azi ba? Sai Allah ya biyu.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Bayan kasancewar Allah shi ya halicci sammai da ƙasa kamar yadda ayar baya ta ce da abin da ke tsakaninsu cikin kwana shida, bayan ya daidaita kan al'arshi, ko bayan shi ne mai cikakken mulkin daban da shi ba mataimaki gare mu, ba mai ceton da zai ceto sai da izininsa. Baya da haka yudabbiru al'amr, shi ke gudanar da al'amuran bayinsa. Arzikin wani ko karewar wani, ci gaban wani ko ci bayan wani, mutuwar wani ko haihuwar wani, dare rana, damana sanyi, duk Allah ke gudanar da wannan, ba mai taya shi. Yudabbiru al'amr, shi ke gudanar da al'amuran bayi. Min as-sama'i ila al-ardi, umarnin na saukowa daga sama zuwa ƙasa, ya turo da mala'iku ayi kaza, ko a saukar da ruwa, ko a karɓi rai, ko a busa rai. Min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi, sannan kuma sakamako ya koma zuwa gare shi, mala'iku su ba da labarin sun isar da aikin da ya sa su, ba wai dan bai sani ba kafin su je, sai dan an ce su dawo su yi bayani, dole su koma su yi bayani. Summa ya'ruju ilayhi, bayani na koma zuwa ga Allah. A yaushe? Fi yawmin, a cikin wani yini, miqdaruhu, gwargwadon wato wannan yini din a alfa sanatin mimma ta'udun. Fi yawmin kana miqdaruhu, a cikin yinin da gwargwadon tsawonsa alfa sanatin, wato gwargwadon tsawon shekara 1000 ne mimma ta'udun, daga cikin kirgi da kidaya irin ta. Me wannan aya take nufi? Akwai wata mai kama da ita a cikin suratul hajji, an gane ko, da Ubangiji ta'ala ke cewa wani ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, lalle wani ne ɗaya a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne cikin kidayan. Akwai wata kuma cikin suratul ma'arij, Ta'ruju al-mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Shi wannan an ce shekara 50,000, wani yini tsawon sa shekara 50,000. To sai malamai suka ce waɗannan yini ɗaya ne ko kuma daban-daban ne? Yadda ake haɗa wannan ayoyi suka ce yini ne daban-daban. Ayat da take wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun tana maganar ne dangane da yini daga cikin yinin nan guda shida da Allah ya halicci sama da ƙasa a ciki, da ya ce fi sittati ayyami. Kowane ɗaya daga cikin su faɗin yinin kamar shekara 1000 ne a kididdigar. A wannan da muke ciki, dabbir al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Ana maganar ratar tafiyar da mala'iku suke daga sama idan Allah ya aiko su zuwa ƙasa su zartar da wani abu. Ratar tafiyar da za mu yi tafiya da wani kayan sufurin mu da shekara 1000 za mu nemi duk wani abin da ya fi komai sauri a cikin na'urar tafiya, to shekara 1000 za mu yi muna yi. Amma mala'iku su zo cikin yini dai su koma su yi bayani. Su zo a yi sallan asubahi da su da la'asar sun koma sun kai bayani. Wanda suka sauko aka yi la'asar kuma da asuba su koma su yi bayani. Fi yawmin, cikin yini ɗaya, kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Amma wancan 50,000 sana yinin ranar tashin kiyama kenan. Tsawon sa kamar shekara 50,000. Tare da haka mummune za su ga ba komai ba ne ba, dan su barcin tsakiyar rana ba a can za a yi. Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Maqila lokacin azhar kenan da za su yi su barci na hutu da hutawa bayan sallah. An gama komai sun riga sun tafi. Kafirai ko suna cikin tsanani, za su ga tsawon sa a wannan yini. Zalika alimul ghaibi, mai wannan bayani shine alimul ghaibi, masanin gaibu, banda shi ba wanda ya san gaibu. Wa shahadati, kuma shine masanin abin da ke bayyane, ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da ke bayyane. Al-aziz rahim shine al-aziz mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, ar-rahim ko mai jinkai.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allazi ahsana kulla shay'in, Ubangiji shine wanda ya kyautata wa kowane irin abu, ya kyautata shi, khalaqahu da ya halitta din. Duk abin da ya halitta to ya kyautata shi. A wata qira'a allazi ahsana kulla shay'in khalqahu, wato ya kyautata halittan kowane irin abu, duk dai ma'ana tana komawa ɗaya. Wa ba da khalqal insani min tin, aka ce cikin halittan Allah babu abin da yake ba mai kyau, ba abin da yake ba kyautata shi ba. Dan abin da kyautatawa take nufi a nan gurin nagarcin abin. Ta iya yiwa ka ga wani abu muni gare shi a fuska, amma dai Allah ya nagarta shi, ya inganta shi wajen halittar, akwai quality wajen halittar. Shi yasa Abdullahi dan Abbas da ya zo wajen wannan aya ya ce duk wanda ya ga duburan buri kai ya san ba ta da kyau, amma dai akwai nagarta, haka Allah ya halicce shi. Ko ba haka ba? Nagarta ake nufi. Ahsana kulli shay'in khalaqa wa ba da khalqal insani min tin, shi ya fari halittar dan adam din farko daga yumbu ko daga kasa ko daga turbaya. Thumma ja'ala naslahu, sannan sai ya sanya dan ƴaƴansa, ƴaƴan annabi Adam, su ci gaba da yaɗuwa min sulalatin, wato daga ƙwayar mani, min ma'in, daga wani ruwa mahiyin wanda yake tozaltacce, wato wulakantaccen ruwa shine ruwan mani. Wato halittar annabi Adam shi an fare shi daga ƙasa, amma danginsa ko ƴaƴansa da suka zo bayansa sai Ubangiji ya ci gaba da halittansu wato ainihin daga dugon mani. Sulala wato waɗansu suna fassara shi da dugon mani, waɗansu kuma su ce alaka, ɗaya ne daga cikin zangon da mani ɗin ke yi. Farko yana tiyin sannan ya je sulala, sulala ɗin shine gudan jini, alaka ɗin kenan. An gane ko? Illa ya ta aya tana so ta kawo mana sinadarin da ake ba wai a jere waye yake fara faruwa ba, dan idan faruwa ne ai zangon farko shine kasancewar samani sannan ya zama abin nan. Amma nan sai ce min sulalatin min ma'in, sai fara kawo zango na biyu kafin ya kawo zango na farko. Koma cikin suratul mu'minin kamar yadda muka cikin suratul mu'minin kamar yadda muka karanta da suratul Hajj kamar yadda muka karanta a bara. Thumma sawwahu, sannan Allah shine daidaita halittan dan adam, wa nafakha fihi min ruhihi, Ya kuma busa ruhinsa cikin sa, wato ruhin da shine ya halicce shi. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar, Ubangiji ta'ala shine ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, wal afidata, ya sanya muku zukata da ƙwaƙwalwa da take hardace al'amura. Amma qalilan ma tashkurun, kaɗan ne suke yin godiya a cikin. Abin nufi, inda za ka haɗa mutane tsakanin mummune da kafirai, sai ka samu wanda suka kafirce sun fi yawa. Shine qalilan ma tashkurun. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin walakin aktharuhum la yu'minun walakin aktharuhum kaza kaza, gashi nan gurin da yawa. Sai Allah ce
وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Wa qalu, yana daga cikin abin da kafirai suke faɗa masu inkarin tashin kiyama, suka ce a idza dalalna fil ardi, yanzu idan mun narke cikin ƙasa. Dan lafazin dalla yana zuwa da ma'anan gaba shay'u. Idan ka ce dalla al-milhu fil ma'i, wato gishirin ya riga ya narke a cikin ruwa, ya saje da ruwa kenan, dalla kenan. To suka ce idza dalalna, idan muka narke cikin ƙasa, muka riddige, muka zama ita, fa inna lafi khalqin jadid, shin daga baya kuma Allah zai sake tayar da mu? Bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun, bari su kafircewa suke dangane da saduwa da Allah ranar tashin kiyama.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ce kul, ka ce da su, ya tawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa shine zai karɓi ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku. Wannan shine sunansa a cikin Qur'ani, shine sunansa a cikin hadisi. Amma hadisin da ya zo ya ce mala'ikan mutuwa sunansa Azra'il, wannan hadisi na da'ifi, bai kamata ka kudurce a zuciyarka ba, dan annabi bai faɗa haka ba. Sunansa mala'ikan mutuwa, malakul maut, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi gare ku, thumma ila rabbikum turja'un, sannan ya zuwa ga Ubangijinku ne za a maishe ku gobe tashin kiyama. A wani wuri ya ce Allah ke karɓar rai da kansa, ba mala'ikan mutuwa ba. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A wani wurin ya ce mala'iku ne da yawa, ba ɗaya ba. Hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haq ala lahu al-hukm wa huwa asra'ul hasibin. Sai malamai suke cewa mai karɓar ran dai guda ɗaya ne, shine mala'ika Jibril, amma akwai ƴan rakiya da suke tahowa, domin akwai ƴan rakiya da suke taya shi. Idan suka zo za su taso rai daga jikin ɗan adam, har idan ta zo fitowa sai shi kaɗai ya tawalla ikhrajaha min al-badan, shi da kansa zai zaro ta daga cikin rai, daga jikin gangan jiki. Idan ya zaro ta, idan mummuni ne sai ya danka wa mala'ikun rahama, idan ba mummuni ba ne sai a danka wa waɗancan mala'ikun azaba, gilazun shidadun kenan, la ya'suna la ma amarahu tabris. Ashe kenan idan an ce mala'ika ɗaya an yi gaskiya dan shi ke zaro ta. Idan an ce mala'iku da yawa, ana kallon waɗanda suka yi warkiya da waɗanda suka karɓa bayan an zaro ran. Idan an ce Allah ne ke yi kuma wannan da umarninsa ne, shi yasa ba abin da yake gudana sai da umarninsa. Duk ayoyin kowace daidai take. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim, ina ma a ce zaka hango kafirai, idil mujrimuna, yayin da su mushrikai, nakisu ru'usihim, sun sadda kansu kasa, inda rabbihim, wurin ubangijinsu ranar tashin kiyama. Kunya ta kan musu, takaici ya same su, suna nadamar abin da suke lokacin da nadama ba ta da amfani. Rabbana, suna masu cewa ya Ubangijinmu, abasarna wa samina, yanzu kan mun ji mun gani. Sai abin da annaba suke faɗa gaskiya ne, abin da masu wa'azi suke faɗa gaskiya ne, wutan nan akwai ta, akwai aljanna, ashe za a tashe mu lalle. Abasarna wa sami'na, mun ji mun gani. Yanzu abin da ya rage, farji ina na amar salih, ka koma da mu duniya sai mu dan gyara aikin mu yi aiki na gari. Inna muqinuna, wallahi mu masu tabbas ne cewa lalle zaka iya tashin mutane. A yanzu ba za su faɗi wannan, abasarna wa sami'na.
Shi yasa ba wanda zai shiga aljanna sai ya tabbatar aljanna lalle ya yi aikin da za ta kai shi kuma ya gamu da rahamar Ubangiji, za a tabbatar masa da wannan. Ba wanda zai shiga wuta sai ya tabbatar wa kansa lalle shi kafiri ne, lalle ya cancanci ya shiga cikin ta. Dan abin da zai faru kenan, a ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Da kana cikin gafala, yau an yaye dukkan wata yana da ke kan idanka, dukkan wata abin da ta toshe maka kwakwalwarka ka kasa gani, yau an riga an yaye maka. Fa basaruka al-yawma hadid, ganin ka yau kai ji gare shi. Haka Allah yake cewa asmi' bihim wa absir, yi mamakin jin su, yi mamakin ganin su, yawma ya tuna da ranar da za su zo mana. Domin asmi ɗin nan ba umarni ba ne ba, fi'il ta'ajjub ne, domin kowa sun siga ta ta'ajjub, ko af'il bihi ko ma af'alahu. Asmi bihi kaga ala wazni af'il bihi, wa absir kuma shi ma ala wazni af'il bihi kenan, ko ma af'alahu yani ma absarahu ma asma'ahu ma kaza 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 zuwa ƙarshen sa. Kai mamakin jinsu da ganin su yau ma ya tuna na ranar da za su zo mana a kiyama, ranar sun fi kowa ji, sun fi kowa gani, su kafarin da za su ka bijirewa Allah a nan gidan duniya. Shine za su ce abasarna abasarna wa samina, yau dai mun gani kuma mun ji. Farji ina na amal saliha, ko madda mu yi aiki na gari, inna muqinun, lalle muna da tabbacin zaka tashi kiyama.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Ubangiji ya ce walau shi ina da mun ga dama la ataina kullu nafsin hudaha, da kowace rai mun ba ta shiryarta. Amma kyautar mu ne mu shirye da wanda muka ga dama, kuma adalcin mu ne mu fitar da wanda muka ga dama. Idan Allah ya fitar da mutum ba zaluntar sa bai, adalci ya masa, domin shi mutum din mallakar Ubangiji ne. Idan Allah ya shiryar da mutum, ha kuma nan gurin ganin damar sa ce, rahamarsa ce da jin kansa subhanahu wataala. Nan yana nuna mana kamalar mulkin sa, ba abin da ke faruwa sai abin da Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu inna Allaha kana aliman hakima. Wa law sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin, wa law sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, wa law sha'a rabbuka maktatalu wa law sha'a Allahu maktatalu walakinna Allaha yaf'alu ma yurid, wa law sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Cikakkiyar mashi'a a hannunsa take, ba abin da ke gudana sai wanda ya ga dama. Shi yasa kullum sai mu rinka yawa kanmu gata mu roke shi shiriya, ba dabara mu bace ba, kaman ka tarne na shi, ba hikimar mu bace da basira da sanin ya kamata mu gaman ka tarne daga Allah ta'ala. Walau shi na da ataina kullu nafsin hudaha, da mun ga dama kowace rai da mun ba ta shiriyar ta, walakin sai dai haqqal qawlu minni, zance ya tabbata gare ni, la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, lalle sai na cika wutar jahannama min aljinnati daga cikin aljanu wan nasi da mutane ajma'in gaba ɗaya. Alkawalin da Allah ya ce don wato ya ɗaukan wa kansa cewa lalle sai ya cika wutar jahannama, shi ke sa wani kai masa wa'azi gashi ya fahimta amma ya kasa shirya. Shi ke sa kaga wani da ƙwaƙwalwa da basira gashi an yi isa masa da hujja amma ya ki karɓa, har kawai ya kan gare mata. To wannan babu yanda ka iya da shi, kila yana cikin wanda aka alkawari sai an cika wutar jahannama da shi kenan. Ya Ubangiji ka kare mu daga wutar jahannama. Ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ba da bara cikin abin sai abin da Allah ya tsara, sai dai kullum kai tawa kanka addu'a ta roƙon shiriya. Allah ce fazuku, sai a ce da su fazuku ku dandana bima nasitum, sakamakon abin da kuka bari ba abin da kuka manta ba. Domin inda mantuwa ce a nan bima nasitum abin da kuka manta, ai ba a kama mu da mantuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah ko ce kada fa'al a cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an-nisyan a nan bi ma'ana at-tark, barin abu da ganganci shine an-nisyan a nan gurin. An gane ku? Kamar ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Annabi Adam ba mantawa yayi ba, barin umarnin yayi saboda Iblis ya jefa masa waswasin Cewa in ya ci bishiyar zai dawwama. Ma da haku ma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakum la min an-nasin fadallahuma bi ghurur. Rudi ya masa, kaga ba mantawa yayi ba, ba mantawa yayi ba. Da haka sai ce fa nasiya, wato sai ya bar abin da aka ci. To a nan gurin fa zuku bi ma nasitum, ku dandana azaba bi ma nasitum, saboda abin da kuka bari na liqa yawmikum hadha, ne imani da wannan yinin naku na tashin kiyama. Inna nasinakum, mu ma yau za mu ƙyale ku, inji Allah. Ai ba za ka ce Allah ya ce za mu manta da ku ba, dan Allah baya mantuwa. La yadhillu rabbi wa la yansa. Sai dai inna nasinakum, an-nisyan bi ma'ana tark, mu ma za mu ƙyale ku cikin azaba. Wa zuqu azabal khuldi, ku dandana azaba ta dawwama bima kuntum ta'malun, sakamakon ayyukan da kuka yi.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Inna ma sanadai kadai yu'minu bi ayatina, wanda yake imani da ayoyinmu, allazina idza zukkiru biha, su ne waɗanda in an musu wa'azi biha da ayoyin, kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu sujuda ga Allah. Wa sabbahu bihamdi rabbihim, sai su yi tasbihi garwaye da godiya ga Ubangiji, su ce subhanaka allahumma wa bihamdika, shine wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Su ba sa yin girman kai, ba sa kin karɓan gaskiya idan an sanashe su. Ga halayensu na gaba, tatajafa junubuhum anil madaji, zaka samu sasanninsu ko hakarkarinsu na nesanta anil madaji daga wurin kwanciya. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna ta roƙon ubangijinsu, suna ta kiran ubangijinsu khawfan da jin tsoron azabarsa, suna fatan ya kare su, wa tama'an dan kwadaituwa da ladansa, suna roƙon shi ya ba su lada. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma su suna ciyarwa daga cikin irin abin da muke ba su. Wannan halayen mummune na gari kenan, imani da ayoyin Allah idan an musu wa'azi sai su rusuna su kaɗu, ko da abin ya bata musu rai, in dai sun dace Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai su lallashi zuciyarsu su ba ta haƙuri. Ko da shaitan ya yi musu kaba kaba sun rasa yadda za su yi su tuba, Allah ya kalla laifin sai su kasa kashi 10, su rage ɗaya, su rage biyu ko su rage uku, a haka a haka kuma har su samu su tuba gaba ɗaya. Bayan Allah da gari kenan, amma ba sa girman kai ko alama, karɓa suke. In an faɗa musu gaskiya sun san gaskiya ta shige su, wato za su karɓa kenan. Baya ga haka fatta ta jafa junubuhum anil madaji. Junub jam'i ne na jam, jam shine gefen mutum a karkarin sa kenan. Idan mutum zai kwanta yana kwanta ne da dama, ko kuma in ya gaji kuma ya juya da hagu. Sunnar annabi da yanzu a kwanta barci ka kwanta da gefen dama, ko ba haka ba? In barci ya ɗauke ka kuma wannan ai baya da ka iya rigingine kai ya kai wannan wani abu ne daban kuma. Amma dai kana ci idan ka biyu kwanta da gefen dama shine sunnar annabi. In barci ya ɗauke ka kuma shikenan da yadda kai baya da ka iya. Amma duk da ciki haramun ne. Manzo Allah ya ga wani yayi da ciki ya ce hadhihi raj'atul maghdubi alaihim, wannan kwanciyar waɗanda Allah ya fushi da su kenan, yahudu. So ne za su kwanta sai su kwanta rubda ciki. Kai mummuni ba za ka yi wannan ba. Ko yaro ka kwantar da shi barci ya kamata ka lura bai rubda ciki ba. In ka ga yaro da ciki ka gyara shi ya koma gefen dama, in dama ya gaji a jiyo da shi hagu. Tatajafa junubuhum anil madaji, sassannin su suna nisanta anil madaji daga wuraren shimfiɗar su. To shine malamai suka fasara wannan aya daban-daban. Waɗansu daga cikin magabata suka ce abin nufi da wannan aya yantaziruna salatal isha'i la yanamuna hatta yusalluha, ba sa yin barci har sai sun sallaci isha'i. Wannan kuwa kila za ka yi mamaki, a da can yadda al'amari yake, idan an yi magariba kafin a yi isha'i ana samun wajen awa 2 ko 3 har sai wajen ƙarfe 10 ko 11.
Sahabbai na jiran annabi suna har barci ya ɗauke waɗansu daga cikin su, bai fito an yi sallar isha'i ba. Ba kuma wanda zai je buga masa ƙofa har sai ya fito sannan daga baya. Wata rana ya yi jinkiri har sai da kusan 1/3 na dare ya kusan zuwa ma, sannan annabi ya fito ya ce wallahi wannan shine lokacin ta, ba dan kar in matsa muku ba. Ma'ana shine lokacin da aka fi so a yi ta. An yadda ta shigo tun ɗazu, amma an fi so a yi ta a yanzu in ba dan kar in matsanta muku ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta haka idan masallacin unguwarku za su yi jirkita zuwa 10 sun yi sunna daidai, tara rabi sun yi sunna daidai. In ko suka ce daga 8 za su yi, ka je ka bi su, kar ka ce bari in bari sai 10, ka ƙyale jam'i kuma can baka da tabbas. Ko ba haka ba, gara ka bi jam'i da ka bi wancan kai kadai a afdaliya na wancan lokacin. To shi yasa suka ce shine ma'anar ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Waɗansu malamai suka ce ta tajafa junubuhum anil madaji saboda sallar dare, qiyamul layli kenan. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sallar dare ko hadisan su suna da yawa. Ko da Mu'adh bin Jabal da ya zo wurin manzon Allah ya ce sanar da ni abin da zai kai ni aljanna ya nesantar da ni daga wuta. Ce laqad sa'alta an azim wa innahu laysirun ala man yassarahu Allah ta'ala. Yace ka tambayi babban abu, amma ko mai sauƙi ne ga wanda Allah ya huwace masa, ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Yace na farko kai sallah, kuma ka ba da zakka, kuma ka azumci Ramadana, kuma ka ziyarci ɗakin Allah. Sai kuma ya ce ala adulluka ala abwabil khair, shin kana so in sanar da kai kofofin alkhair bayan ka shiga aljanna? Ka da sallar mutum lokacin da dare yayi tsakiya, bayan dare ya raba ka tashi kai sallah, wannan gina ciki. In ma kana so ka ji, Allah ya ce ta tajafa junubuhum anil madaji, annabi bai gushe ba har sai da ya zo wajen ya'malun. Ma'ana ta tajafa junubuhum anil madaji yad'un rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Har sai da annabi ya zo nan gurin dan ya nuna masa muhimmancin sallar dare. Da haka waɗansu malaman suka fassara ta a sallar dare. Kowace fassara cikin guda biyun duk ta yi. Abinda da yake nufi, sallar dare aba ce mai matuƙar muhimmanci gaske. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari, ya ce ma dalla da Abdullahi dan Umar, kuma ina ma dai yana yin sallar dare. Da lokacin da aka ja kawa Abdullahi dan Umar wannan labarin, aka ce annabi ya ce ma dalla da kai, kuma ina ma dai kana yin sallar dare. Tun daga nan bai taɓa yin fashin kiyamul layl ba kuma. In ya kara akan wancan yabon da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi masa. To haka ake buƙatar mutum idan ya samu dama ya tashi cikin dare ya yi nafila. Wannan sifar bayan Allah na gari kenan. Sai Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Fala ta'lamu nafsun, ba wata rai da ta san ma ukhfiya lahum, irin abin da aka ɓoye musu su masu wannan aiki, min qurrati a'yunin, na farin ciki, jaza'an bima kanu ya'malun, saboda sakamakon irin abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ne kaɗai ya san abin da ya ajiye musu. Wannan kuma ya tabbata cikin hadisul qudusi ma, Ubangiji ta ce a'adattu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Na yi tattali ga bayina salihai irin abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarinsa ba, zuciya ba ta taba yin tunaninsa ba, na ni'ima, shine gidan aljanna. To sai Allah ce
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasika, shin wanda ya kasance mummuni zai daidai da wanda ya kasance fasiki? Ba za su taɓa zama ɗaya ba. La yastawun, Allah ce ba za su daidaita ba. Sai malaman harshen larabci suka ce an ce mu'minan, an ce fasikan, ba ya zama musanna ba kenan mutum biyu, da sai a ce la yastawiyani.
Amma me yasa aka ce la yastawun tare da cewa mu'min fasik? Sai aka ce ai man din aka hararo, domin a cikin ta akwai ma'anar jam'i, taron jama'a. Shin mummunai za su yi daidai da kafirai? La yastawun, ba za su taɓa daidaita daidai wa daidai. An gane ku? La yastawun domin man din lafazin sa mufrad ne, amma ba nan sai na zuwa da jam'i. Amma allazina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, falahum jannatul ma'wa, su wannan suna da aljanna ta zama wanda ita ce mazaunin su, nuzulan, wannan garar baki da Allah ya musu tanadi kenan, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Nuzulan, abin da aka tanada dan bako. Wa amma allazina fasaqu, amma waɗanda suka kafirce ma Allah, domin alfisku a nan ana nufin kafirci, fa ma'awahum an-nar, makomasu ita ce wuta. Kullama aradu an yakhruju minha, yayin da duk suka yi yunkuri suka so su fita daga cikinta, wa idu fiha, sai a sake mayar da su ciki. Wa qila lahum, sai a ce da su, zuqu azaban nari allazi kuntum bihi tukadzibun, ku dandane azabar wutar da da ko kasance kuna kare ta ma. To wannan ya nuna mana kenan alfisku a nan ana nufin wato kafirci kenan, tunda ya kawo maganar kare da tashin kiyama. Dama alfisku iri biyu ne, akwai ƙaramin fasikanci wanda shi ne mummuni ya yi aikin sako kamar giya ko zina ko caca, wannan bai fita daga musulunci ba, amma ya yi aikin sako, ana buƙatar ya tuba, Allah ya yafe masa. Amma dukkan wanda ya kafirci to babban fasikanci kenan, wanda shi ake nufi da wannan aya. Sai Allah ce
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Ubangiji ce wala nuziqannahum, lalle za mu ɗanɗana musu su kafirai, min al'azabil adana, wani abu na makusanciyar azaba. Al'azabil adana, azaba ta kusa. Shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce kamar sinun kenan, shekaru na fari da aka jarabi mutanen Makka, shekara 7 ana fari. Waɗansu malaman suka fassara cewa kamar a ci nasara akan su wurin yaƙi, Allah ya azabtar da su da kaifin takobin mummunai. Abdullahi dan Abbas kuma ya ce su ne masa'ibud duniya, matsalolin duniya. Yau ayi ambaliyar ruwa, gobe jirgin sai faɗi, wata rana a musu gobarar daji. Allah ya ta wahalar da su. Wala nuzikannahum min al-azabil adna, sai mun ɗanɗana musu wani abu na azaba makusanciya, dunal azabil akbari, banda babbar azabar wadda tana tafi ranar tashin kiyama. Za mu yi musu wannan ta gidan duniya din makusanciya, la'allahum yarji'un, ko sa komo zuwa ga tafarkin shari'a, ko sun tuba daga kafirci. Wa man azlamu mimman zukkira, babu mafi zalunci a ban kasa sama da wanda aka yi masa wa'azi, zukkira, aka yi masa wa'azi bi ayati rabbihi, da ayoyin ubangijinsa, aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, thumma arada anha, sannan ya kawar da kai, yayi banza da abin da aka faɗa, yake ɗauka, yake yin aiki da shi. Inna minal mujrimina muntakimun, Allah ce lalle mu fa sai mun ɗauki fansa akan kafirai, sai mun kama su da hukuma. Shine ɗaukan fasar da yake nufi.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
ولقد آتينا موسى الكتاب، حقيقة من بيو أنه موسى عليه السلام للتافي، للتافي نشيني التوراة. فلا تكن في مرية، يا كي ونن النبي، أنا مغنى ده أنه محمد صلى الله عليه وسلم، kada ka kasance fi miryatin cikin shakka min liqa'ihi na gamuwa da shi. Allah zai sa ka gamu da shi a daren Isra'i. Manzo Allah ko ya faɗa cikin hadisin Muslim ya ce na ga annabi Musa alaihi salam har launin jikinsa ma ba fari ba ne gaba ɗaya, ya fi karkata zuwa ga bakin fata bakin fata haka.
Na gan shi yana da tufafi iri kaza ko da sufa iri kaza ko gashi iri kaza, yayi bayani. Yace haka Annabi Isa ma na hadu da shi a daren Isra'i, duk annabi ya gamu da su a sama. Shine Allah ce fala takun fi miryatin, kar kai shakkar gamuwa da shi, likum min liqa'i, wajen gamuwa da shi. Waja'alnahu hudan li bani Isra'il, turo shi wannan littafi ga Annabi Musa, sai muka sanya shi ya zama shiriya li bani Isra'il, ga banu Isra'ilawa. Waja'alnahu, ko kuma muka sanya shi Annabi Musa din hudan, zuwan sa shiriya ne li bani Isra'il. Waja'alna minhum a'immatan, cikin banu Isra'ilawa mun sanya waɗansu shugabanni ababan koyi da su, jagora na al'umma, yahduna bi amrina, suna shirya suwa da umarnin mu, ba da son zuciya suke jan mutane ba, da umarnin Allah. Allah ya ce, annabi ya ce, ba son zuciya ba kenan. Lamma yahduna bi amrina lamma sabaru, mun sanya su shugabannin ne yayin da suka kasance sun yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suna da tabbas da sakankancewa da ayoyin. Dan shugabanci na buƙatar haƙuri, sannan kuma yana buƙatar ka sakankance Allah zai taimake ka. Ka iya gamuwa da jarabawa da wani tuntuɓe da kaga cewa al'amura sun rikice, amma idan kai haƙuri, wal aqibatu lil muttaqin. Sai Allah ce inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawm al-qiyamah, lalle Ubangijinka shine wanda zai hukunci tsakanin mutane ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a kai. Sai ce
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Awalam yahdi lahum, shin bai bayyana ba gare su su kafirai, kam ahlakana, irin adadin da muka halaka, nawa nawa ne muka halakar, min qablihim, tun kafin su, min alquruni, na karni karni daban-daban, generations nawa ne a ban kasa waɗanda suka kafirce ma Allah, Allah ya dammara su ya ragargaza su kan ba taɓa yin su ba, min qablihim, tun kafin kafirin yanzu. Gashi sunan yanzu din yamshuna, suna tafiya fi masakinihim, a gidajen waɗancan. Duk inda kake so ai gidan wani wanda ya bijire ma Allah ne, Allah ya tafi da shi, kai kake zaune a gurbin sa ko a garin sa ko a ƙasarsa ko a fadarsa. Wani ne ya girman kai kan kujerar mulki, sai Allah ya tafi da shi sai ya dora ka. Wani ya saba, Allah ya sake tafi da shi ya dora ka. Kuma duk ba za ka ɗauki izina ba. Wani ne aka bashi dukiya ya girman kai, Allah ya ƙwace dukiyar ta abin da shi kuma ya mutu ya bar dukiyar, kai kuma ka samu, ana nan kai ma za ka tafi kuma ya samu. Yamshuna fi masakinihim inna fi zalika laayatin, lalle a cikin waɗannan akwai ayoyi, afala yasma'un, shin mutane ba sa ji kira da ake musu ne? Sai ce
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Ubangiji ce awalam yarau, shin ba sa dubawa su ga anna nasuqul ma'a, mu ne muke koro da ruwa, domin girgije da ke ɗauke da ruwan sama muke umartar iska ta koro shi, ilal ardil juruzi, zuwa ga ƙasar da ta bushe ta kekashe. Idan an ce aljuruz cikin kasa kenan, wanda saboda bushewa ciyayin da ke kai ma duk gaba ɗaya babu, sun kekashe. Fa nukhriju bihi, sanadiyyar ruwan sai mu fitar da zar'an, wato shuka mabambanta juna iri-iri daban-daban, sinwanun wa ghayr sinwan, ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum, su da dabbobin su duk su samu abinci minhu sanadiyar abin da ya fito daga ƙasa da inji Allah. Ba sa gane wannan bai wace da gare mu? Afala yubsirun, shin ba su da idan basira da za su duba su gani ne?
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Ubangiji ta'ala ce wa yaquluna, zaka ji suna faɗa su kafirai suna cewa mata hadal fatuhu, yaushe ne buɗin da ake da'awa zai zo? To al-fatuhu ɗin nan waɗansu malamai suka fassara shi da fatahu Makka, amma ba shi aya take nufi ba.
Waɗansu malamai suka ce alfatuhu ana nufin hukunci, hukunci kuma zai zo ne sanadiyyar zuwan kiyama. Dan haka dai abin da suke tambaya yaushe ne cewa wai za a yi hukunci tsakaninmu, yaushe kiyama za ta zo, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke ko mummunai. Sai Allah ce kul, ka ce da su yawmal fatihi, ai ranan da za a yi hukunci tsakaninku da wanda kuke jayayya da su, la yanfa'u allazina kafaru imanuhum, imanin kafirai ba zai amfane su komai ba, wala hum yunzarun, ko ba za a yi musu jinkirin azaba ba. Fa a'rid anhum, kawar da kai ka ƙyale su, rabu da su, wantazir, kai dai ka jira, innahum muntazirun, su ma lalle za su jira abin da zai biyo baya. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure.